Ina janje, ina janje, ina janje da gidan goro, goro ya bani tuwon dusa, ban karɓa ba ina tsoro. Tsoron me? Tsoron wani abu jan baki, jan baki saran hoto. Hoton gidan baraje, barajen da wa yake, miƙo hannu mu je mu. Mu je mu wace rana, ranar tashin ƙwalele, ƙwalele barbaɗin kusa, sandar miƙi basiki, ƙwaryar tasa ta fashe a gaban ɗan ƙoli, tangararas kiɗin babana macika ƙwal. Allah ya yi dare gari ya waye, ku tattaro, ku zo, ku zauna in ba ku labari. A wani gari kafin gabas ta zo arewa, kafin yamma ta kai hari kudu ta dawo, cikin wasu mutane masu tuƙuru da kuzari, masu garaje da iya aiki da nazari, aka haifi wata ‘ya ba uwa, babu uba, sai dai da kakanni, mai asali amma ba tushe ko nasaba. Aka yi shagali, aka kai gauro da mari, aka yi bukukuwa, aka kaɗa ganga da duma-duma, aka kira ta da sunan Hausa. ‘Ya ta tashi a can bakin kogin Chadi, cikin ‘yan uwa da ‘yan uba zagaye da abokan nasaba. Hausa ta yi farin jini, ga kyawo a duk zagaye. Yarinta da ƙuruciya suka ƙare da auren Hausa. Ta bar gida ta zauna a arewa zaman aure. Baƙi suka riƙe ‘ya, suka yi mata sutura da muhalli. Ta tashi zagaye da ‘yan uwa da uba cikin farin ciki, ta juye, ta turje, ta zama tamkar sarauniya ‘yar daula. Ta mulki ‘yan masu gida, ta karɓe gida, ta zama uwar gida. Ta yi auren mutu ka raba, ta zuba ‘ya'ya ba sassauci. Ta aurar, ta kame kan gida, ta riƙe agolai da ‘yan gida. Hausa ta yi tashe, ta kewaye gari da biranuwa. ‘Ya'yan Hausa suka bazu, suka hayayyafa, suka zagaye nahiya, suka samar da al'umma. Zamani aka ce ai zo mu tafi ne. Hausa ta rayu, ta girma a hannun ‘ya'ya da agolai. Jikoki suka riƙe Hausa har wanzuwar tattaɓa kunne. Suka raini uwa ga kowa, tallafi ga marayu. Ku ji ni, ku ma ku je ku ba da labari. Ku taya ni yin barka da zuwa ga ‘ya'yan Hausa, jikokin Hausa, tattaɓa kunnen Hausa, magadan Hausa. Sannunku da zuwa Hausa International Book and Arts Festival.